A lokaci na Kirsimati za ka ga an cabuka abun, an dama lissafin abun gaba ɗaya. A ƙauye ana gama Christmas, ana shiga wata na ɗaya, sai ka ji waice tana da ciki, wai ne yana da ciki, wai ne kaza ya faru. An dama lissafin farin cikin maimakon a yi shi yadda ya kamata, shaida na ban gaskiyan sai ka ga ta mace. Wasu lokaci ne da za su burge fiye da kima. Wannan ba shine albishirin ba, wannan kuma ba shine shaidar rayuwarmu ba. Ban san yadda kai kake son ka burge a ranar Christmas ba, amma ka kauda daga dukkan wani abin da ba zai ɗaukaka sunan Ubangiji ba. So abin da wannan ayoyin suke faɗi shine waɗannan mala'iku sun kawo saƙon nan mai daɗi, sa'annan Musa da muka yi imani da shi muka karba, mu bayyana shi ta wurin shaidar rayuwarmu. Idan muka bayyana shi ta wurin shaidar rayuwarmu, dan wasu za su ga wannan ƙarkon al'amarin, sa'annan su zowa tare da mu cikin wannan ban gaskiya. Akwai yadda mutane za su gabatar da wayannan bukukuwa a wayannan kwanakin a hanyoyi daban-daban. Ina addu'a ba za a samu wasu mu a tsakaninsu ba.